Mace mai kamar maza, kwari ne kawai babu.
Hajiya Hafsa, duniya tana muku daɗi.
Wane mu, ku da kuke da gwamnatin, idan har kuna gurin ai mu ba mu isa mu yi komai ba.
Kin ji ki da wata magana. Ke kanki kin san da yadda aka yi na samu kaina. Ba da ban haka ba tun ina nan a cikin halin da nake.
To ai aikin gama ya riga ya gama. Da dai bai faru ba ne sai ki ce wani abu, amma ai aikin gama ya riga ya gama, wai sadaka da karo. To.
Nafisa! Ina fatan ne baki manta da maganar da muka yi da ke ko?
Eh, ba manta ba.
Ai shi kenan.
Hello? Sani, da Allah kai sauri ka zo gida. Jikina ne yake ciwo. To.
Lafiya wannan fa mai gida mu shi.
Wata bai da lafiya, cikin sa ne yake ciwo.
Damuwar ku kenan, ba za ku taɓa kawo mutum hospital akan lokaci ba sai kar ciwo ya cinye jikin mutum a cikin asibiti. Anyway, ni ina da uzuri, sai dai in haɗa ku da wanda za ta kula da ku.
Dan Allah taimaka a bamu gida. Zan samu ma a haɗa mu da Nafisa.
Ana kula da Nafisa ko? Ka san ta ne? Me alaƙa ka da ita?
Kuma dai unguwar mu ce.
To Nafisa aikin sa take. Sai dai a haɗa ku da wata. Taimaka. Ka samu sauƙi?
Ka samu sauƙi?
Mansur.
Abba.
Ga ni mahaifin Nafisa, ga kuma mahaifiyarka. Saboda haka so nake ka gaya mana abin da ya faru da har ya sa ka saki matarka Nafisa.
Abba, ban so kowa ya ji wannan maganan ba. Amma duk da kun buƙata haka, to burin faɗa. Akwai sanda na je asibitin su Nafisa, sai likitan ya ce min ba aikin safe take ba, aikin dare take. Da na dawo gida sai na tambaye ta daga ina take, sai ta yi min ƙarya ta ce wai daga asibiti take. Abu ku ya kamata a ce kun tambaye ta ina take zuwa da safiya take da aikinta, sannan kuma da daddare a ina take kwana.
Nafisa, kin ji abin da mijinki ya ce ko? Saboda haka gaya min gaskiyan abin da ya faru.
Tabbas na yi kuskure. Na aikata abin da bai dace da ni ba. Likita na shi ne ya jawo mini na tsinci kaina a cikin wannan masifar da nake ciki a yanzu. Lokacin da ya kamata a yi min ƙarin girma a wurin aiki, sai na ji shiru ba a yi min ba. Hakan ya sa na samu aminiyata nake faɗa mata. Na yi ƙoƙarin nuna masa cewa hakan ba zai yiwu ba, amma shi ya ce mini a'a. Ana cikin haka ne aka kawo wani mara lafiya. Aka samu akasi bayan na mishi allura da awa 2 sai ya rasu.
Daga lokacin abubuwan suka fara.
A Nafisa, ina fatan dai kin san abin da kika yi. Ma idan baki sani ba ma, ko in ce in kin manta, zan iya tuna miki. Mutumin da kika yi ma allura awa 2 da suka wuce, Allah ya mai cikawa, kin sani. Kuma ba wani abu ya kashe shi ba illa allurar da kika yi mai. Ni ne zan rubuta musu abin da ya faru, sanadiyar ya aka yi dan uwansa ya mutu. So amma kina da zaɓi, kuma kin san buƙata ta a gare ki. Ya rage naki yanzu, in dai san muradina a kanki. Ganin damar ki ne ki bani haɗin kai, ganin damar ki ne ki kauce magana ta. Ma ki sani, idan kin ban haɗin kai, ni ne zan iya rubuta musu karya a maganar mutuwar ɗan uwansu, su ɗauki gawa su tafi. Don kuma kin ga hakan bai zai yiwu ba, to ki sani ko ba shi ke ki ba dai, dole prison za ki tafi. Allah kaɗai san ranar fitowar ki. Sai ki tsaya ki nazari wanda kika yanke shawara. Nan da saƙon 15 sai ki same ni a ofis, don suna jira na ba su result ya kai ɗan uwansu. Sai ki zaɓa dai da dare ɗaya kuma da zaman prison na dindindin.
Ko da na fahimci cewa likitan yana nema ya jefa ni a cikin matsala, sai na aminta da shi ba don son raina ba. Allah ku gafarta mani.
Subhanallah.
Ba komai Nafisa, na yafe miki.
Good.
Nafisa, tabbas kin yi kuskure da baki sanar da mijinki abin da ke faruwa ba. Amma na yi farin ciki da mijinki ya ce ya yafe miki. Mansur, na gode. Allah ya maka albarka.
Amin Abba.
Na gode.
A yanzu haka kuma Amal, wallahi sai an karasa aikin nan ko baki so.
Wallahi ko aljanun ta baya su, wallahi sai ya karasa.
Wai waya na ne ta kara?
Da inda da ni ba zan iya.
Wallahi wancan ɗaya ne.
Still rolling. Still rolling.
Ni ne zan rubuta musu abin da ya faru, sanadiyar ya aka yi dan uwansa ya mutu. So amma kina da zaɓi, kuma kin san buƙata ta a gare ki. Don za ki iya bani haɗin kai ki amince.
Amma ki sa ta a silent. Kin san iPhone kike da ita, kina da iPhone, ina da iPhone, don ubanki ki sa ta a silent.
Mu karasa sauran.
Haka zaki na yanke.
Na sa.
This is what you just do. You simply
Sai ki kasa da sound.
Ai subhanallah, daga ban ajiya.
Nashi nashi, a baka da matsala.
Location ɗin nan kamar an
Dan Allah Amal, ki bari mu yi abin nan.
To, I'm still rolling. I'm still rolling.
Aminu Lai, Malam. Salamu alaikum.
Yes, sir.
Silence! Masu ba ɗan yi baya kaɗan. Ko kai man haka, kaka da
Sai kun fito a wajen nan zan gan ku ba. Zan gan ka.
Amiru. Recording.
Still recording.
Sound. Action.
Na ga sound.
Sound. Nan aikin banda nan.
Record. Recording.
Action. I'm sorry, I'm sorry.
Okay.
Cut, cut, cut.